Yasa Sanata Barau Jibrin Maliya, wallahi azimin da Bola Tinubu bana da na sanin ranar lahira Allah ya tashe mu da Sanata Barau Jibrin Maliya, ya tashe ni da Bola Ahmad Tinubu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da zuwa wannan tashar tamu mai suna M Sunna TV. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin tamu, to ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa. Wato jama'a, ci gaba dai da bidiyoyi da muke kawo muku a wannan channel tamu mai amfani da albarka. Yau mun kawo muku bidiyo ne akan wani bawan Allah da ya fito yana bayyana wa duniya cewa ko da Allah zai tashe shi tare da Tinubu ranar tashin alkiyama, shi ba komai ba ne a wajen shi. To, a cikin dai wannan matsiyacin halin da ake ciki, tsananin halin da ake ciki a wannan ƙasar tamu, a samu irin masu fitowa su faɗa irin wannan maganganun, gaskiya da saura, gaskiya da saura a wannan lamarin, saboda abubuwan sai a hankali, ba a ma magana. Wannan abubuwan da suke faruwa yanzu ba a magana. To, Allah ya sa mu dace.
Halin matsin da ake ciki a
Halin matsi da ake cikin, na gaya ma duk duniya babu mu nan da kake ganin mu, wallahi azimin talaka ya fi kowa matsala. Babu wani abu da za mu ce sai godiya, sai kuma mika godiya da zan Sanata Barau Jibrin Maliya. Na ji wasu kannuka suna ta haushi akan cewa Sanata Barau Jibrin Maliya ya raba wa ɗan ƙwallon ƙafa mashina. To, wannan aikin Sanata Barau Jibrin Maliya iba yan jagaliya ma, balle mutane masu mutunci wanda suka je suka ciyo kofi a Lagos, suka ciyo a Enugu, suka ciyo a Bauchi, suka ciyo a Jos, aka raba musu falla fallan babura da kuɗaɗe na zuba mai. Ai Sanata Barau Jibrin Mali, wallahi wannan kaɗan daga cikin aikin ka. Kuma Deputy Senate President, ina godiya da irin wannan abubuwa da kake na alkhairi. Ka nuna mutanen arewacin Najeriya a waccan gwamnatin da ake cewa su taimaki arewa suka ƙi. Yau gashi kai ne kake zuwa gaban Bola Ahmad Tinubu, kace Bola Ahmad Tinubu, kayi North East, kayi North West, kayi yanzu iyo North West Development Commission. Wannan North West Development Commission din wajen haɓaka arewacin ɓangaren yamma, arewa maso yamma, mu mun ji daɗi. Domin ina so in ƙara gaya maka, da wani tashin hankali da matsalar yunwa da matsalar makiyaya, wallahi yanzu za a samu ƙarshen ta, za a samu ƙarshen wannan matsaloli, domin wannan North Development Commission din Sanata Barau Jibrin Maliya ne ya kawo ta.
Har yanzu akwai 'ya'yan gidan Sanata Barau Jibrin suna ta korafin cewa su har yanzu a ji suke ana bar rabo a waje, amma su a cikin gida ba abin da suka samu.
Wallahi haƙuri za ka yi. Duk duniya za ka ji in ana raba aljanna a ƙofar nan gurin, idan Allah ya ba za ka samu ba, za ka samu ba. Shi yasa Sanata Barau Jibrin Maliya mu muna yi masa uzuri, mun san mutum ne lamba 5 a Najeriya, babu wani uzuri da mu. To yanzu Sanata Barau Jibrin Maliya ɗin nan shi ne yake kulle ƙofa da Bola Ahmad Tinubu. Bola Ahmad Tinubu nan ya yarda da Deputy Senate President yanzu, duk abin da ya kawo masa zai rantaba hannu, zai yarda da cewa abin da ike abin kirki ne. Shi isa nake gode wa Allah, dukkanin cabinet ɗin Sanata Barau Jibrin Maliya babu ɗan ƙwaya, babu ɗan shalishu, babu ɗan albazaranci, babu mace amana. Yanzu idan ka je ka ɗauko, yanzu ga wani ɗan kasuwa nan, wato Muwaffaq, Allah ya saka maka da alkhairi Muwaffaq. Wallahi Muwaffaq, wannan ribabbiyar gwamnatin ta samu irin ka, wallahi sai ta gode wa Allah, ta ce Allah ya saka da. Kuma ƴan kasuwar Kano, da a ce za ku zama masu hali da amana da taimako da sawa zuciya salama irin Muwaffaq, to ina so in ƙara gaya muku, da kun tabbatar da cewa za ku gama da duniya lafiya, za ku gama da lahira lafiya. Wallahi babu garacin zago. Yanzu wannan so in gaya maka, Muwaffaq ɗin nan shine aka zo za a fitar da yara 70 ƙasar waje, ka je ka ga irin shidimar da ya jibga musu. Muwaffaq ɗin nan shine mutumin da ina gaya maka duk wata shidima da aka ce ta Deputy Senate President ce Barau Jibrin Maliya, wallahi tallahi Barau bai sani ba, ba shi da wata mu'amala da shi, ba shi da wani abu ne kawai ce 'yan Kano ne, 'ya'yana ne, ƙannena ne, jikokina ne, dole sai ne musu bauta. A ce mutum 70 za fitar da su ƙasar waje, ban taimake su ba. Kai tsaka jin gaya maka, da aka tahi gida musamman ije kama hall, shinkafa basmati, kai rabanka da kaci ta ina ga tun 1980, amma shi ne basmati aka ci, ƙila ka sani, aka ci, aka sha, aka ci kaji.
Muwaffa, ka ce bakan mu faɗa, wallahi lazimin sai mun faɗa, domin abin alkhairi baya ɓuya, tunda ba wani kaza ga ba wani ka ciwo mutunci ba. Muwaffa, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amma wallahi yan TikTok muka gani a taron fa.
Wa ba gane a TikTok ba, duk yaransa ne, ciyar da su yayi musu albashi. Zaka jin gaya maka kuma banda yan TikTok babu mutane, manyan mutane. Ka ji tsoron Allah da kace yan TikTok. Muwaffa ya kira mutane matuwal, kuma duk cabinet ɗin gidan Sanata Barau Jibrin Mali akwai su. Ga irin su Shitu Madaki Kunci, jarumi wannan idda kaga mai magana da yawun shugaban ƙasa. Shitu Madaki Kunci mutum ne mai zuciya. Shitu Madaki Kunci babu garacin bin zago. Shitu Madaki Kunci ba macuci bane, ba azalimi bane. Shitu Madaki Kunci, kai ne matashin da Sanata Barau Jibrin Mali ya ce kai matashi ne mai future future, mutum ne mai mutunci. Yasa muna ƙara godiya gare ka.
Kasuwa ne, sannan kuma shi yake ya yi wannan gangami domin tallata shi ma a ɗan taimake shi a siyasa. Kana gani za a taimake shi kuwa?
Wa Muwaffaq ɗin zaka taimaka? Ai duk arewacin Najeriya kaf baka isa ka kalli Muwaffaq ka ce wai ina neman wani abu gun wani ba. Na rantse da Allah, Muwaffa shi ma mai bada miliyoyi ne, Muwaffa shi ma bai bada motoci ne, Muwaffa shi ma bai bada babura ne, Muwaffa shi ma mai bada gida ne, Muwaffa shi ma mai bada kuɗaɗe ne. Abin da ni nake so da kai ka gane, Sanata Barau Jibrin Maliya, jagororinka tun daga kan grassroots party, abin da ya kai Bini Abdullah, wato chief of staff ɗinka, abin da ya kawo yar dada, ina so in ƙara gaya maka suna riƙe maka amana kuma suna abin da ya dace. Yasa Sanata Barau Jibrin Maliya, wallahi azimin da Bola Tinubu bana da na sanin ranar lahira Allah ya tashe mu da Sanata Barau Jibrin Maliya, ya tashe ni da Bola Ahmad Tinubu.
Duk da halin matsin da ake ciki.
Halin matsi da ake cikin, na gaya ma duk duniya babu mu nan da kake ganin mu, wallahi azimin talaka ya fi kowa matsala. Talaka ya fi kowa matsala. Idan kuma kana son gane, wallahi zuciyarmu da ni da kai da duk talaka, wallahi azimin zuciyarsa ba mai kyau bace. Ina son ƙara gaya maka, talaka in ya gyara zuciyarsa, manya su gyara zuciyarsu. Mun yarda da cewa Allah ya jarabce mu da shugabanni, amma ina son ƙara gaya maka, talaka shi ma in kana so ka tabbatar, ka sai gona kai ta ƙauye. Ba fa ina cewa ka ba ɗan ƙauye ba, wai ƙauye in ka ji an ce ƙauye, rashin ilimi shine ƙauyenci. Duk ƙauyen ƙauye akwai masu ilimi, sai an ci amana ka. Ai cin amana yanzu ta zama da mu da mu ya kamata mu gyara zuciyarmu. Wai jira kake Bola Ahmad Tinubu ya maka lambatu? Jira kake Bola Ahmad Tinubu ya maka titi? Jira kake Bola Ahmad Tinubu ya ja maka wuta? Jira kake Bola Ahmad Tinubu ya ma albashi? Jira kake Bola Ahmad Tinubu ya mayar maka da shinkafa ƙasa? Ina 'yan majalisun da ka zaɓa? Ina sanatocin da ka zaɓa? Ina gwamnonin da ka zaɓa? Ina ministocin da aka tura? Ina shugabannin ka grassroots? Malam, tsaka ji in gaya maka, duk duniya Bola Tinubu lamba ɗaya sai da shawara. Kuma Bola Ahmad Tinubu shine mutumin da ya ƙarin albashi. Bola Ahmad Tinubu shine ba local government yanci. Bola Ahmad Tinubu shine mutumin da ina so in tabbatar maka da cewa a irin koke-koken nan da ake, Bola Ahmad Tinubu ike raba shinkafa lungu da saƙo jihohin Najeriya. Ka gaya min wani mutum da ya irin wannan. Duk shugaban naku ba mu mun yi shugabannin ba. Shugabannin nan mu ne muke cewa namu muke so, dan arewa muke so mai imana. A Kano banda prison me aka yi? Ka gaya abin da aka yi. Amma Bola Ahmad Tinubu daga zuwansa Innovative Development Commission ita ce abar da nake alfahari da ita har gobe. Zuwan Bola Ahmad Tinubu, ka je ka duba ka gani a harkar tsaron nan da ake yau, sama da mutum 30 zuwa 40 Nuhu Ribadu a jagorancin ka kayi ƙoƙari wajen kawo matsaloli akan harkar tsaro, raguwa take, raguwa take. Yasa dole mu gode Bola Ahmad Tinubu, dole mu yaba masa, ko ana so ko ba a so. Siyasa ce, kana da ra'ayi, ina da ra'ayi. In ka ga dama ka je ka ce Fir'auna ya tafi, za ka yi, amma ni ina layan Bola Ahmad Tinubu.
Menene saƙonka da ƙarshe?
Sakona na ƙarshe shine ina ƙara godiya ga Deputy Senate President, ka ci gaba da ƙoƙari domin future siyasa ka Sanata Barau Jibrin Maliya, wallahi mutanen Kano gaba ɗaya sun bi, manya da yara dukkan sun bi. Yanzu duk duniya babu mutumin da yake kiɗin ma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya illa kai. Shi kaɗai yake mafarki da kai, yake tunani da kai, ka sa masa tunani. Wannan mutumin kun gani nan, tun da Tinubu i baya aiki, wai zai kuma koma wajen jar hula.
Ya kai ya hallaka mutum miliyan 50, ya talauta mutum miliyan 50.
Har da kai?
Sannan kuma miliyan 50 ya basu a yadda suke. Sannan miliyan 50 su ne wanda yake so da 'ya'yan ministoci da 'yan uwansa da sauran masu kuɗi wanda suke cin farfesun kaji da dankalin Turawa. Yau Asiwaju Baliya Tanimu ya bar mu a cikin wani hali.
Amma na rantse da Allah, wallahi Baba Ganduje ya baka aikin yi, aikin shara shi ya baka, amma kai ma butulci.
Ni da ta Sani Manumfashi ya taimake ni, ya fara ban.
Amma a mulkin wa?
A mulkin wa? Ai ma da aka ce a cire jan hula, aje aikin ya kuma ranar ni ma na aje aikin.
Eh, saboda me? Ai kowa ya yarda da cewa kai butulci, mu ba ma butulci a siyasa. Yasa Bola Ahmad Tinubu, wallahi wallahi azimin, ni wallahi bana da na sanin a lahira Allah ya tahi mu da Tinubu, bana da na sani.
Za ka tafi jahannama.
Eh, saboda-